Mun taɓa zama a ɗaki da wani bawan Allah a Madina. Mun tafi umra, zaman ɗaki ya haɗa ni da wani bawan Allah. Wannan bawan Allah yana tare da mahaifinsa. Mahaifinsa shekarunsa sun ja, dattijo ne sosai, ya tsufa. To, babu nisa da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a inda muka sauka. Sai na lura da wani abu, wannan bawan Allah baya tafiya masallaci sallan jami'i a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifinsa, idan na yi shirin fita masallaci kafin lokacin sallah, mahaifinsa shi ma sai ya shirya ce in jira shi mu tafi tare, da yake mutum ne wanda ya riga ya girma ya tsufa baya gane hanya. Sai mu tafi tare, yana son na nuna mai hanya. In mun idar da sallah yakan nemi in dawo da shi masauki. Nakan ɗan takura domin ni ina son in zauna a masallaci, domin me ya kawo ka Madina in ba ibada ba, da za ka yi sallah ka koma, ka yi sallah ka koma? Akwai sallolin da nake son na zauna a masallaci in jira har zuwa wato wata sallah, musamman kamar sallar magariba. Domin shi baba baya gane hanya idan, domin kun san yadda harami yake, wasu lokutan sai ka shigo ta ƙofa, in ka tashi fitowa ka ɗauka wannan kofan ka fito, in ba wai ka kiyaye lambar ƙofar da ka shigo ko kuwa ka saba da waje dama. Sai zanto baba wasu lokutan na kan ɗan takura dai, amma yakan nemi in dawo da shi masauki. Amma shi wannan ɗan nasa yana ɗaki yana kwance. Kuma kun san irin tunanin da zan yi ai. Na fara tunani a zuciyata, amma wani dalili zai sa mutum ya baro Najeriya ya zo wato umra ya kashe miliyoyin kuɗi, amma ya dinga kwana a ɗaki baya sallah a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya fita harami sallah? Ga mahaifinka da ya riga ya girma, ya manyanta, ya riga ya tsufa, yana ƙoƙari salloli gabaki ɗaya yana yin sa a harami. Wannan tunanin da nake yi kenan, nakan yi wannan tunanin cewa amma wannan wani irin mutum ne, me yasa? To muna cikin zaman hakan wata ran sai ya faɗa wa mahaifinsa, sai ya ce, "Baba, ka shirya fa ku tafi tare da malam, ka san ni ba tashi zan iya yi ba." Sai yake faɗa ya ce, "Malam, ka gani yadda nake kwancen nan, sai fa lokacin da Allah ya bani ƙarfin ikon tasowa. Kaga duk bayana ɗin nan karafuna aka jera min, duk nan ƙarfe ne, waje kaza ƙarfe ne, waje kaza ƙarfe ne. Ashe bawan Allah nan karafuna ne fa a jikinsa." Ya ce a gida ma iyalansa ne suke tallafa mai ya tashi, amma idan ka gan shi inda ya tashi zai shiga ya sauka ya tashi ya yi tafiya ya je ya dawo, ba za ka taɓa tsammanin yana da rashin lafiya ba. In ba faɗa maka ya ba, ba za ka sani ba. Kaga yana da uzurin da ya sa baya iya fita sallolin gaba ɗaya. Yana fita, shi ma yana zuwa masallaci ya yi sallah harami a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba dukkan salloli ba. Ya ce, "Malam, yadda ka gani a kwancen nan, in dai na kwanta a bayana to ba kasafai nake iya tasowa ba, sai lokacin da Allah ya tayar da ni." Ba bacci yake ba, yana kwance, amma ya taso din ne akwai yadda jikin yake masa, akwai irin yanayin ciwo da yake ji. Amma duk da hakan fa ya taho Saudiya domin ibada tare da mahaifinsa da kuma iyalinsa. Kaga yayi ƙoƙari duk da halin da yake ciki. Amma wadda bai sani ba fa, kamar ni, sai na fara tunanin, haba, wannan wani irin lalacewa ne, me zai kawo ka irin wannan tafiyar kuma kai ta kwana kana zaman ɗaki baka tafiya harami yin sallah? To kun ga irin wannan yana faruwa sau da yawa. Shi yasa yake da kyau kyautata zato. Shi yasa magabata na ƙwarai abin da addini ya karantar da mu shine abin da ake cewa iltimasul uzur. Amma mu a matsayinmu na 'yan adam ajizai ne, kuma akwai abubuwan da Allah tabaraka wa ta'ala ba zai kama mu da su ba, ba zai tambaye mu ba. Su ne irin wa'annan awarid, irin muqaddimat dhann. Shi yasa ba a son mutum ya yi abin da ake istirsali. Idan wani zato mara kyau ya zo maka game da wani dan uwanka, to kar ka ci gaba da baiwa zuciyarka damar maimaita wannan zato mai muni. Ka katse wannan kafin ya kai ka zuwa ga khutuwa ta biyu. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni Inna ba'd adh-dhanni ithm. Ya ku wadanda kuka yi imani, ku nisanci sashi daga cikin wato zato, domin lallai wani sashi daga cikin zato wato sabon Allah ne. Wala tajassasu. Abin da zai biyo baya idan ka ci gaba da wannan zaton, ka ci gaba da wannan zaton, kullum wannan in ka gan shi wannan zaton na sharri kake mai, to zai kai ka fa ga mataki na biyu, wala tajassasu. Shine zaka fara binciken hanya, wannan ba kaza yake yi ba, wannan me yasa yake yin kaza, wannan me yasa yake bai dawowa sai wannan lokacin, me yasa yake fita da sassafe, me yasa yake yin kaza. Duk wayannan abubuwan kuma baka shafe ka ba. Idan baka lura ba, shedan sai ya shagaltar da kai da wannan abin da ba za ka samu wani amfani na duniya ba balle na lahira. Shi yasa kyautata zato ga mutane, idan muka ga mutane a cikin irin wayannan halayen, musamman idan ya zanto abin da muke zato ɗin mara kyau ne, sa'annan abin da muke zato ɗin babu qarina, babu qara'in, babu wayansu dalilai, ba mu da madogara, ba mu da hujja. Domin Allah tabaraka wa ta'ala bai kallafa mu da bin diddigin mutane ba, me suke yi, da wa suke waya, da wa suke.